Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musulunci nan kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Munir Adam Koza, ya ba da amsar wata tambaya da aka yi masa akan cewa shin wai menene faida? Kuma sannan idan mutum ya zama ya cika sharuɗan da zai zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, ta yaya ake bi mutum ya zama ɗan faida? Sannan kuma menene tarbiyyatar azkar? Wanda wa'annan tambayoyi da aka yi wa Sheikh Munir Adam Koza yana ɗaya daga cikin wasu tambayoyi ko wasu abubuwa da wasu tambayoyi da suke yi wa ‘yan izala ƙaiƙayi a rai, suke yawan magana a kansu, wasu ma suna suka a kai saboda ba su san ma'anar abin ba. Wanda Sheikh Munir Adam Koza ya yi fashin baƙi sosai akan wa'annan ma'anoni don dukkanin al'umma waɗanda ba su sani ba su gane. Sannan baya ga haka, za a ji yacce a Sheikh Munir Adam Koza ya yi tsokaci game da halin da ake fama da shi a Najeriya. Dukkanin ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayani daga bakin a Sheikh Munir Adam Koza. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wala Allah akwai masu irin wannan tambayar, wala Allah amsar za ta amfani wani shi bayan shi. Tambaya ta yayi cewa wai menene faiba? Sannan idan mutum ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ya cika sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, akwai wani abu ƙari da sai ya yi shi sannan ya zama ɗan faida? Sannan ya ce tarbiyatul azkar, shi bai yi tarbiyatul azkari ba, amma sau da yawa idan ya yi tambaya sai a ce masa wai ba zai gane ba, duk bayanin da za a mar ba zai gane ba. Waɗannan dai a dunkule su ne tambayoyin. A zan ba da ansa kan dogaro da abu guda biyu muhimmi. Abu na farko, kusanto da ma'anar amsar tambayar. Ba dole ne ya zama wannan ansar da zan bayar ta yi ihaba da duk abin da ake buƙatar sani ba, amma dai za ta rage mana hanya. Abu na biyu, a gwargwadon ijtihadi nawa, ko da yake ni ban kai mujtahidi ba, amma ina so in ce gwargwadon abin da dama za ta iya bani in faɗa. Sha'anin faiza, idan muka ɗauki hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shahararren hadisi wanda aka fi sani da hadisin wali, hadithul wali. Ɗaliban ilimi an ce musu hadithul wali sun san wani hadisi ake magana. Shine hadisin nan da Sayyidina Abu Hurairah ya riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani an shay'in La'utiyanna wa la in ista'adha bi an shay'in la'u'idhanna wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu ka taraddudi fi qabdi ruhi 'abdil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masa'ata. Wannan hadisin zai taimaka mana ƙwarai wajen yin bayanin menene gwargwadon abin da za a iya ba da ansa akan faida, amma ya haɗe mana duk abin da ya kamata mu sani. Hadisin sai ya buɗe shi da cewa man adali waliyan waliyan faqad azantuhu bil harb. Wani abu da zai baka mamaki, akwai wani abu da yake faruwa a waƙiyan al'ummar musulmi akan ma'anan waliyi. Da ka ji ana maganan wane waliyi, wane waliyi, wane waliyi, sai ka ɗauka a cikin al'ummar musulmi kamar an keɓance wata da'ira ta wata makarantar al'umma masu wata masharabi, kamar su kaɗai ne ake samun waliyi a cikinsu, bayan kuma da'irar wilaya da'ira ce mai faɗi da dukkan musulunci, wato musulunci in general ya yi maganar wilaya. Ayan Alƙur'ani ta tabbatar mana ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwal fawzul azim. To amma abin da zai baka mamaki, akwai al'ummar musulmin da su da kansu da za a nuna wani babban sa a ce waliyi ne za su yi gardama. Da kaji ana waliyi sai dai a wani ɓangaren al'ummar musulmi. Me dalili? Wata hikima ce ilahiya ta tsara abun a haka. Hanyar da ake bi a samu wilaya ita ce hanyar ɗaukar nafilfili waɗanda Allah bai farlanta maka ba, ka ɗauka ka ɗora makanka, da shi ake samun walitaka. To yanzu a al'ummar musulmi akwai waɗanda su an riga an san su da ɗaukar nawafil ɗin wannan su ɗora wa kansu su yi ta yi. Abun mamaki kuma sai kaga a cikinsu ne suke da awan wannan waliyi, wancan waliyi, wancan waliyi. Akwai waɗanda su kuma kullun yaƙar ma da suke yi bayan wajibanka wa ma ya ce in ka ɗauko su nawafil kana sai ce bid'a su na wannan abu. To kaga su ba su ma yadda da ɗaukan wasu nawafil da za su ɗora wa kansu ba, hasali ma suna yaƙar mai yi. To ko su ba su yadda a cikinsu akwai waliyi ba. Dan yanzu misali a ƙasar mu Najeriya masu irin waccan fahimtar da akwai waliyi a cikinsu, a yi haƙuri zan kama suna, da Malam Abubakar Gumi da sun yi ittifaki akan wilayar shi. Amma yau da zaka tara suka ce Sheikh Abubakar Gumi waliyi ne, zaka ga suna wani tunani wai ba wanda ya san waliyi. Ba za su ce maka ba waliyi ba ne kai tsaye, amma za su ce ba wanda ya san waliyi. Malam Jafar Allah ya ji kanshi, da sun yarda ana waliyi, da Malam Jafar waliyi ne a cikinsu. Amma har yanzu baka taɓa jin wani da ya nuna Malam Jafar a sahun waliyai ba. Ka san me dalili? Ba yadda za a yi a cikinsu su yarda akwai wilaya. Dalili, hanyar da ake bi a samu wilaya din shine hanyar bayan ka sauke wajibinka na farillai, ka ƙara da nafilfilin da zaka ɗora ma kanka. Su kuma ba ma su yarda da wannan ba, suna ganin shi a babin bid'a. Shi ya sanya idan kai lazumin safe, kai lazumin yamma, kai wazifa, kai zikirin juma'a, sai suna ce wai ina ma ka samo dalilin yin wannan abubuwan, sunan shi ma bid'a, in baka yi daga sai ba wuta zaka. Saboda in an ce maka bid'a ne, ai da sassauƙa harshe ana so a ce maka dan wuta. Domin hadisin manzon Allah, iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Haka duk wanda ya ce ma dan bid'a, a taƙaice na so ce maka dan wuta, sai dan sakaya. To wannan hadisin karan farko sai ya buɗe da wilaya, dan da ya tashi bayani sai a gane a ina ake samun waliyi. To mu biyo hadisin a hankali dan Allah, zan bayani shi a hankali har mu isa. A ya ce wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusata da ni ba da wani abu wanda wannan abin na fi son shi fiye da komai kamar ya aikata abin da na ɗora masa a babin farilla. Ashe farillai su ne matakin farko na samun kusancin Allah. Waɗannan farillan ana nufin farilla mujarrada daga dukkan wani nafila. Akwai hadisan da suka yi sapotin wannan maganar. Shine hadisin mutumin Najd din, yana na Bukhari, wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, idan na yi salloli na biyar na farilla, hal alayya ghayruha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la illa an tatawwa. In na yi salloli na na farilla guda biyar, akwai wani sallah ta dole kuma da ta hau kaina? Annabi ce a babu, ta dole su ne wannan biyar din. Sai ce to idan na yi azumin watan Ramadan, akwai wani azumi na dole da ya hau kaina? Manzo Allah ce la illa an tatawwa. Babu, na farilla na dole shine wannan na Ramadan. Yace to idan na ba da zakka ta wajibi, akwai wata dukiya ta dole da ya rage kuma sai na sake bayarwa? Manzo Allah ya ce masa la illa an tatawwa. Sai ce to wallahi Rasulullahi, farillan kan bazan rage ba, amma bazan ƙara komai akai ba, iya farillan nan zan tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflahar rajul in sadaqa. Kaga ashe da farillan nan ana kaiwa gaci. Ga hadisin can a wanda yake cewa ya Rasulullah, ya kake gani idan na sallaci, araita in sallaitul maktuba wa sumtu Ramadan wa lam azid ala zalika shay'an adkhulul jannata? Qala na'am. Ya Rasulullah, kake gani idan na yi salloli na biyar, na yi azumin Ramadan, wa ahlaltul halala wa haramtul harama, duk abin da yake halal na yarda halal ne, duk abin da yake haram na yarda haram ne, ko da dai ban aikata halal din ba na dai san akwai shi, ko da na aikata haramun din dai na san haramun ne, amma ahlaltul halala wa haramtul harama adkhul jannata? Annabi ce masa na'am. Wai in yayi iya wannan wallam azid ala zalika shay'an adkhul jannata? Manzo Allah ce na'am. Kaga ashe farillai. To amma in ka lura mai farillai ba magana ya zama wali yake yi ba, magana yake shin in an je lahira zai tsira. Daga farillan bai ƙara komai ba, ba magana ya samu wani benefit ba, a'a ya samu dai a ce ya sha da ƙyar zai samu wannan. Annabi ce eh zai samu wannan. Ashe mai tunanin na sha da ƙyar ai ya ma fita daga tunanin cewa zai kuma samu ƙarin wasu darajoji, shi dai ya samu ya tsire yake nema. To wannan shine matsayin masu farillai. Da haka ƴan uwan nan namu da suke ta yaƙan nawafil, su suna a gabar su ma samu su tsira ne, saboda sun dogara da farillansu kawai. To sai hadisin ya ce idan kai wannan farillan to kai abin da Allah yake fi so. Dan kenan daga nan sai aka gane da wani kuma zai zo ya ɗauki ayyukan nafilfili yayi ta yi, amma ya zamana a farilla yana wasa da ita, wannan mutumin a ya kuskure abin da ya ba daidai. Misali wannan zai yi kira ga 'yan uwa, yana ta faruwa sosai wasu lokuta saboda hidima. Duk da akwai wani abu da kila in mun kalla zai dan iya, amma dai misali sai ka ga yau idan zawiyan nan za su yi maulidi, an shiga kacaniyar hidiman maulidi, gyaran fili, haɗa rumfuna, jera kujeru, wayarin sauti da sauransu. Kila sai ka ga masu wannan fafutukar har magariba ta zo ta wuce, sha'i ta zo ta wuce, sai can an samu an rage aiki sai a je a samu a haɗa a yi. Ko kuma an zo wurin maulidi an zauna an saurari maulidi har ƙarfe 2 har ƙarfe 3, sannan a koma gida an tashi sai a je a kwanta sai a rasa asuba. Kaga wannan kuskure ne, saboda an yi ƙoƙarin wata nafila amma wannan nafilar ta bugi farilla har ta kada ta. To wannan nafilar taka ba za ta samu gindin zama ce daraja a wurin Allah har ta kai ka matsayin wali ba sai ta kiyaye farilla. Amma in dai wannan nafilar za ta taɓa farillar ka, to ƙara ka barta ka tsaya wa farillar, ita Allah ya fi so. Ita nafilar bonus ne, shi kuma duk yadda ka ji an ce bonus, sai idan ka sanya, mu buga layin misali da layin waya, in ka ji an ce wanda ya sa naira 100 zai samu bonus ɗin 10,000, ka san 10,000 ta fi 100.
To amma inda zaka gane 10,000 na bata fi 100 ba, dan ba ta samuwa sai an bi ta kan gada 100 din. In baka sa 100 ba za ka samu wannan bonus din ba. To dukkan nawafil haka suke, amma ba sa tabbatuwa sai farilla ta zauna. An gane? To sai ya zamana idan ka yi farillan nan ka ƙare, sai Allah tabaraka wa ta'ala, tunda hadisi kursi ne muke karantawa, sai Allah tabaraka wa ta'ala cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wannan da'irar ta aikata farillai ma adami ziyadati alaiha shine da'iratul islam, kana nan a al-muslim. Ka ƙara sama, ka fara ɗora nawafil, taraqaita ila martabati al-iman, li'anna maratib ad-dini thalathatun: martabatul islami wa martabatul imani wa martabatul ihsan. An gane? To lokacin da ka zama musulmi kamil, sai ka zo sai ka anshi ɗariƙa. Wannan ɗariƙar tijjaniya ce, shaziliya ce, ƙadiriya ce, arusiya ce, naƙashabandiya ce, khallutiya ce, dukkanin waɗannan turqus sufiya ɗin gaskiya ne. Kulluha musilatun ila Allah tabaraka wa ta'ala. Kowace daga cikin su za ta sada ka da Allah. To ka shiga matakin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Matakin farko da zaka zama waliyi kenan. To waɗannan iltizam na ayyukan nawafil ɗin su ake cewa ɗariƙa. Idan ka kama za ka zama waliyi, sai ka zama arifi tukuna, arifi hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu. To nan ne nukɗar inda faida take shigowa. Can wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil tariqa, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu ma'arifa. To ka fara kama hanyar zama waliyi. Dan labudda li kulli waliyin an yakuna arifan billahi tabaraka wa ta'ala. Dole ne kawai duk inda ka ji waliyi arifi ne. To sai ce hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu. To an fara shiga wani wuri mai ɗan rikici. Allah ya ce in kana bibiya, kana lezamta, baka gushe ba kana neman kusanci da ni ta hanyar aikata nawafilul khair, to zan soka. In na soka, bari ka je in ji Allah, sai in zama Allah, sai in zama jinka wanda kake ji da shi, sai in zama ganinka wanda kake gani da shi, sai in zama hannunka wanda kake damƙa da shi, sai in zama ƙafanka wanda kake tafiya da shi. To anan an fara shiga harkar ma'arifa. Ta ya za ka gane Allah ya zama jinka amma kai daban, kai bawa ne, Allah Allah ne? Ba Allah bane yayi hululi da ittihadi a cikinka. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah baya hululi, baya ittihadi. Wannan fahimta ce ta gulat. To amma kuma ta ya za ka iya bambanta kanka tsakanin arifi da ɗan haƙiƙa? Allah ya ce ya zama jinka, Allah ya ce ya zama ganinka, Allah ya ce ya zama hannunka, Allah ya ce ya zama ƙafanka. To Allah ne ya zama kai ko kai ne ka zama Allah? Ko kuma har yanzu Allah yana Allah, bawa yana bawa? To menene alaƙar wannan ta kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu? Wanda yake jin labarin sanin Allah a fira, a theory, shine zaka ga ya zame, ya ruɗe, ya riƙa tunanin bawa yana zama Allah ko Allah yana zama abin halitta. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To amma yanzu duk wanda ka zo ka ba labari Allah ya zama jin wani, Allah ya zama ganin wani, Allah ya zama hannun wani, Allah ya zama kafar wani, hadisi ka karanta mar, hadisi kudusi sahihi kuma. To amma taya duk wani wanda zai zo yayi maka ta'awili ya ce ai kaza ake nufi, kaza ake nufi, to sai mu tambaye shi, gafarta malam, daman ka yarda da tawili?
Amma ka ƙi yarda da ta'awilu ayati sifati wa ahadithu sifat, ashe tawili halal ne? In ya ce maka a'a, ayatu sifat da ahadithu sifat bai kamata a yi ta'awilin su ba, saboda in an taɓa nan ba a yi imani da tauhidul asma'i was sifat ba, sai ce to me yasa za ka yi ta'awilin wannan hadisin? Masu inkari sun fi kowa daɗin kamawa akan wannan hadisin, dan ba zai fassarar musu ba sai sun mai tawili. To ashe sun yadda da tawili daman. Maganan tana da wahalar ganewa, amma inda rabo akwai wanda za su fahimci me nake son zuwa gare shi. Kana ɗan ɗariƙa wanda ya lizamci nawafil khair, ka bambance, ka gane ma'anar kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu, ba tare da guluwi ba, ba tare da ittihadi ba, to shine marifa. Sai hadisin Jibril ya fassara mana abin a daidai, ya ce daman matakin ma'arifa shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Me yake nufi da ka annaka tarahu? Yanzu ya zama sanin da kawa Allah sani ne na irin abin da ka gani. Yanzu cikin mun nan duk wanda labarin Makka yake ji ko Madina, kowannen mu da yake jin labarin Makka da Madina, wanda bai taɓa zuwa ba, yana nan yana suranta ta kwakwalwar shi kamar in zan naje zan ganta kaman kaza, kaman yanayi kaza, kaman yanayi kaza. Kowannen mu yanzu da yadda yake suranta su, dan mai labarin su yake ji. Ranar da ka je ka gani, sai ka tashi daga ilimin labari da tunani ka koma ilimin ka gani. Shi yasa suke cewa masima'u kal iyan laysa al khabaru kal mu'ayana. To sai aka ce yanzu kai sanin da kawa Allah ya zama irin sani ne na abin da ka gani, ba na abin da kake jin labari ba. To ka zama arifi. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Kai yanzu tsakaninka da Allah kamar kana ka san Allah irin sanin abin da ka san shi a gani ba a labari ba. To wannan shi zai mayyaze maka ma'anar a ma'arifa, sanin Allah. A nan ne ake samun, kamar da na faɗa, ake samun zamewar ƙafa sosai. To kiran da zan yi wa mutane a nan, harkar tarbiyatul askar da sanin Allah ba abu ba ne da zaka iya yin shi ko zaka san shi ta labari. Shi hali ne. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Malaman sufaye suna fasara illa man zulim cewa illa man zalamahu halu. Ka san akwai wani abu da yake ɗaukan mutum a hali, shine kaman fana'i fana'i ko kaman jazaba jazaba, ko mutanen duniya ma suna yi. Bari in buga misali, idan akwai masu kallon ƙwallo waɗanda suke kallonta ɗin nan da kishi da santa sosai ɗin nan, lokacin da aka yi gasar cin kofin Afirka a nan Cote d'Ivoire satuttukan nan da ya wuce, akwai waɗanda a filin kallon ƙwallo saboda ƙasar da suke so ta yi losing sun suma, wasu ma sun mutu har lahira. Wannan ne dalilin da ya sanya da za a buga final tsakanin Najeriya da Cote d'Ivoire, BBC suka rubuta wata makala, suka ce hanyoyin da mutum zai iya kaucewa ko mutuwa ne ko suma lokacin da yake kallon ƙwallo. Saboda ɗan ƙwallo ko masoyin ƙwallo, in kana neman mutumin da yake jazba da fana'i a lokaci ɗaya, to shine. Daga cikin fana'in masu sha'awan ƙwallo, in ba ku kallon ƙwallo ba za ku fahimci wannan misalin da nake bugawa ba, amma wanda yake kallon ƙwallo shi zai gane wannan. Amma ko sauraron firansu kuke za ku fahimci irin wannan. Sai ka ji ɗan Manchester misali, ko ɗan Real, ko ɗan Arsenal, in yana ba da labarin club ɗin shi, misali su biyu suna gardama, sai ka ji yana cewa ya da na je gidanka. Shi wallahi lokacin da aka je baya nan, amma soyayya ta sa yana jin kamar shi ne ya je. Ya da na je gidanka, ai 2-0 na ma, ai sai ma mun haɗu a wuri kaza. An fahimci irin wannan? To amma babu shi aka yi. Shi kilan nan bai taɓa zuwa Ingila ba, bai taɓa zuwa Germany ba, bai taɓa zuwa Spain ba, amma sai ce ai da naje gidanka kaza ne maka. Bawan Allah, fana'i ne, yayi fana'i cikin waɗanda yake so, sai ke ganin kamar shi ne su.
Akwai wani mutum wanda wannan labarin da zan ba da na san shi, an nuna min shi, aka ce shi ne ta taɓa faruwa da shi. Yana kallon ƙwallo a falon shi, ana ƙwallon da Najeriya ne, yana bala'in san Najeriya ta winin. Tibin ɗakin shi ana buga ƙwallon, an zo wata gaba wasa ya kusa tashi, ana neman winin ta kowace fuska. Sai Najeriya, wani ɗan wasan Najeriya sai buga ƙwallon, ta tafi kamar za ta shiga raga, sai ga ta kauce. Kawai sai tashi ya sa ƙafa sai buga tibin. Wai sai bayan ya buga sai ya gane ashe ba ƙwallon ba ce taɓa shi, yana ganin ƙwallon nan da za a ɗan taɓa ta kaɗan kaɗan, in aka taɓa ta za ta karkata ta shiga raga, da aka bari ya ba da gudunmuwa. Ya manta ba cikin filin yake ba, ya yi jazba, ya yi fana'i. Sai da ya halbe tibin ya ga ya daina ganin su, sannan sai tuna ashe ba ƙwallon ba ce taɓa, tibin ce. Fana'i. To irin shu'urin da suke ji lokacin da suke kallon ƙwallon, za a ga in an yi wani abun a yi tsalle, a yi wani iri ihu, har nitsatsen mutum in yi wannan abun ya faɗa masa a rai yana kallon ƙwallo, za ka ji yadda yake ihu da yadda yake fita hayyace shi. Jazba, fana'i, hali ne. In ba yanayin ya samu kanshi ba zai iya maimaita wannan abin da ya ba. To wannan abin sanin Allah da hali ake isko shi, ba da labari ba. Yudraku bil hali la bil maqal. Har yanzu wani sai ce baka ba mu amsa menene faiza ba. To nan ne gabar, ai in ba doguwar shimfiɗan nan ne ba, kila ba za a isa zuwa ga abin da nake son faɗa ba. Wannan sanin Allah ma'arifa kafin zuwan Shehu radiyallahu anhu, kan mutum ya shiga tarbiyatul azkar dan ya san Allah, sai ya taka wasu maratib. Na farko ma, shehi waliyi na zamanin can ba ma zai baka tarbiyatul azkar ba, ba za a sanya ka tarbiyatul azkar ba akalla sai ka shekara 40 zuwa sama. Na biyu, sai an san kai mutamakkin ne a addini da ilimi, kana da kula da addini da tsananin tsoron Allah, sannan kana da ilimi. A hakan ma sai an yi ta jarraba ka, an yi ta jarraba ka, sannan a saka ka. Dan dawan yana da wahala. Idan ba ka da tamakkuni, to in ba sa'a aka ci ba a ƙoƙarinka na gano abin da ya kamata ka gano, sai ka ruɗe. Ƙila ka ɗauka tunda an ce kuntu sam'ahu, sai ka ɗauka Allah ne yake zama bawa ko bawa yake zama Allah. Kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu. To wannan tsoron kar ka shiga abin da zai halakar da kai sai su sanya sai an bi wasu ƙa'idoji masu wuya kafin a saka. Zuwan Shehu radiyallahu anhu sai ya sauƙaƙa hanyar. Sai ka ga yaro ɗan shekara 10 kawai an sa shi tarbiyatul azkar, ya shiga ya ƴan kwanaki ya yi wasuli, kuma ya isa zuwa ga abin da ake sa isa zuwa gare shi. Duk da ana samun waɗanda su kuma daga baya hali sai ya fusge su, ko kuma waɗanda 'yan da'awa 'yan ƙarya, waɗanda su tarbiyyar ma ba da gaske ba ne, fira ce kawai. To wannan yawaitar sanin Allah da Shehu ya zo da shi cikin ƙanƙanin lokaci, kowa ya iya samu, shi ake cewa faiza. Shi sanin Allah ba kafin zuwan Shehu Ibrahim babu ma'arifa ba ne, akwai, amma nadiran ake samu, mutane kaɗan ne suke iya zuwa kaiwa wannan martabar. Shehu da ya zo, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce fa quwwatu Ibrahima qawwat muridahu ala hamli sirrin man talahu thawal ma'awa. Akwai isharar da yake yi zuwa ga wannan baitin. Himmar Shehu radiyallahu anhu da kuwar wilayar shi a hadaran Allah ita take iya ƙarfafar muridin shi ya iya ɗaukar sirrin da kafin shi da yawan mazaje in sun ɗauka ma mutuwa suke yi, ba sa iyawa. Amma sai ka ga almajiran shi ƴan ƙanana sai iya isuwa zuwa ga wannan quwwatu Ibrahim kawar muridahu. To wannan shi ake cewa faida, yawaitar. Da mai menene alfaidu?
Ai abin da ya zama mamako. To yadda sanin Allah ya zama wani abu kaman kwaranye na teku, shine ma'anan faida. Da haka a taƙaice a cikin wannan jawabin, ba za ka taɓa zama ɗan faida ba sai ka kiyaye farillanka kaf. Ma taqarraba abdi bi shay'in habba ilayya mimma taratuhu alayhi. Ba za ka zama ɗan faida ba sai ka riƙe wurdan ɗariƙarka kyakkyawar riƙo. Wala zalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. To idan ka kiyaye waɗannan biyun, kana mumini musulmi kamili, mumini kamili, sai ka isa zuwa wannan hadisin: kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu. Sai ka san abin sani na abin da ka gani kai yaƙini, ba abin da kake labari, kake jin labari ko kake rayawa a zuciya ba. Wannan abin shi ake cewa faida. Da haka dukkan wani abu saɓanin wannan ba faida sunan shi. Da waɗanda suke zuwa suna guluwi, kamar yadda na faɗa, ba zai taɓa yiwa ka zama arifi ba ta hanyar wani ya zo ya baka labari. Duk na san wallahi da yawa abin da yake faruwa yanzu, waɗanda suke zuwa ake cewa 'yan haƙiƙa ɗin nan, masu ƙin sallah ɗin nan, masu yin abin da suka ga dama wai da sunan ɗariƙa ko faida, wallahi da yawansu ba su yi tarbiyya ba. Ina da dalilai da yawa, zan ambata guda biyu tare da buga misali. Dalili na farko, daman na taɓa faɗin wannan a wani lokaci, yana zaton kuma a nan ne, zan maimaita yanzu dan munasaba. Akwai wani abokina, ko da yake ya girme ni, amma dai abokina ne, muna tare. Wata rana na je gidan shi, sai ya ɗauko min sirrin ziyara. Sai nake ta, ina ka samu wannan? Na san ɗabi'atul hal sai waɗanda suka yi tarbiyya ne. Sai ce mai yayi tarbiyya. Na ce yaushe? Saboda na san gaskiya lokacin ɗariƙa ma bai daɗe da an santa ba. Sai cewa yayi satin nan akwai wani malami da ya zo daga Kano da motoci, maza da mata, muridai suna tare da shi. Sai ya zo zawiyarsu, sai cewa shugaban zawiyar ya zo ne zai yi tarbiyyar, zai tarbiyyanta, zai ba sanya almajiran zawiyar tarbiyya. Ya ce to sai ya shiga cikin masallaci, sai a riƙa kira mai mutane da ɗaya ɗaya da ɗaya. Duk wanda ya zo sai masa ɗan bayani na minti 2, 3, 4, kawai shi kenan sai ce har kai wasu, kawai sai baka sirrin ziyara, kai ma ka zama arif. Wannan abin da na sani kenan, ba labari ba. Har yanzu wanda nake maganar yana nan, shi ma walillahi alhamd ya samar da zawiyar shi, amma da irin wannan tarbiyyar, kuma ƙila har yanzu yana kaddara kanshi a matsayin arifi. Dan Allah mun yarda arifi ne? To ko da yake shi Allah da ya taimake shi a bai zame irin saboda shekaru da mallakar hankali. Da yaro ne aka wa irin wannan abin, shikenan an haukata shi, sai zama abin da ya zama. Abu na biyu, misali na biyu da zan bayar, akwai wani abokina mutumin Malumfashi ne, Malam Najibu Salis. Kwanan nan ba yi ko wata 6 ba yake ban wani labari, ya ce a nan ƙauyen Malumfashi aka kawo masa wani complain, iyayen yaya suke kawo masa complain a garinsu an samu yara sun zama 'yan hakika. Dan Allah ya zo ya yi ƙoƙari ya daidaita sahun yaran nan. Sai ya tambayi waɗanda suka kawo masa koken, shin me ya saka yaran wannan harkar? Wani jagora gare su a garin, ko kuma wasu baƙin abokai suke da su masu irin wannan fahimta suke zuwa garinsu? Sai suka ce eh, sun san suna da wasu abokansu da suke zuwa garinsu. Sai ce to ku mun ƙoƙarin hana shigowar waɗancan, ni kuma ku bar ni da yaran. Suka yi ƙoƙari suka hana shigowar waɗancan. Ya ce maulidin nan bayan watan maulidi ma abin ya faru, amma dai tunda in an koda watan maulidi ya wuce ana ta maulidi, sai ya sanya maulidi a garin zai je. Har da zai je mutane suka riƙa ce masa, akaramakallahu, Baka san yaran na 'yan hakika bane, me zai kai ka wurin su? Sai ce na sani. Da ya tashi sai tafi da ba'arin 'yan rakiya jinsi almajiran shi. Suka je aka yi maulidi, ya tsaya ya kwana. Gari ya waye sai ya kirawo su duka kafin ya taho. Wannan shi yake ban labari da kanshi. Ya ce min yaro matashi 24 ne masu wannan harkar. Da suka zo da safe sai ce kafin ya tafi yana so su yi wata magana muhimmiya. Amma karan farko kowa ya yi ta'arifin kanshi, ya faɗi waye shi. Sai ya ce bari in fara da kaina, ni sunana Najibu Salisu Malumfashi, na yi karatun ilimin addini wurin malami na Malam Wani, na anshi ɗariƙar Tijjaniya wurin malami na Malam Wani, na yi tarbiyatul azkari wurin shehi na Wani, na yi tarqiya wurin shehi na Wani, shehu Wani ne ya ban muƙaddamanci, don haka ni yanzu muƙaddami. Cikin yan rake sai ce kowa ya tarihi, kowa sai faɗa ni suna na wane, na an shi ɗariƙa wurin shehi na gashi, wurin shi nake karatun ilimi, wurin shi na an shi ɗariƙa, wurin shi ne tarbiyya. Duk yan rake shi suka gama bayani, sai ce wa yan garin to bismillah. Ya ce min duk yaron da ya tashi sai ce ni suna na wane. Ya ce a cikin yaran nan 24 mutum biyu ne kaɗai ma suka anshi ɗariƙa, 22 ɗariƙan ma ba su ansa ba. A cikin biyun da suka anshi ɗariƙa, ɗaya kaɗai tarbiyya ɗayan bai yi ba. Amma wai a haka wai su arifai ne ɗan iska, wai su duk wannan iskancin da suke wai sanin Allah ne ya sanya suke yin wannan iskancin, wai ma'arifa ce, wai wannan abin shine faira. Ɗariƙar ma ba su ansa ba. To in ka lura ko da sun anshi ɗariƙar sai suka zo misali suna wasa da sallah, to musuluncin fa ya rushe. Wabittali tunda musulunci ya rushe, ɗariƙa ta rushe, ɗariƙa ta rushe, sanin Allah ya rushe. To ba ma su anshi ɗariƙar ba, balle su san Allah, kuma sallar sun daina, ya sunansu? Ba musulunci, ba ɗariƙa, ba faira. To mafi yawan yaran da kake gani a wannan halin, wallahi da za ka kirawo su ka ce su yi ta'arifin kansu wajen wani shehi suka anshi ɗariƙa, wajen wani shehi suka yi tarbiyya, za ka iske ba su da malama. Ashe tsabagen sharholiya ce kawai, son zuciya ne kawai. Sai ce musu yayi to gaskiyar lamari yanzu abin da yake faruwa yana so in faɗa muku, ba wanda zai zama ɗan faira sai ya zama ɗan Tijjaniya tukuna, ba wanda zai zama ɗan Tijjaniya sai ya zama musulmi tukuna. Shi ko mutum ba zai zama musulmi ba sai ya kula da kaza da kaza da kaza, ya faɗi sharuɗan musulunci da yadda ake zama musulmi. Ɗaya in ka rage a wannan ma kai ba musulmi bane tukuna. Idan ka cika ka zama musulmi, daga nan sai ka ƙara gaba, sai ka fara iltizam na nawafilul khairi, sai ka zama ɗan Tijjaniya. Ɗan Tijjaniya dole ya zama kaza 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 kaza, daga nan sai ka fara neman ya za a yi ka zama arifi masanin Allah. Ya ce mun ta dalilin haka bai baro wurin ba sai da duk suka anshi ɗariƙa da gaske. Sannan a lokacin ma ya nemi ya sanya wasu tarbiyya, sai ce mun yayi mun je Malumfashi buɗe reshen kafila ne, sai ke ban labarin nan, sai ranar wata juma'a sai ce mun a yau ɗin nan da ya kamata a ce na koma wajensu saboda waɗanda na sa tarbiyya in musu imtihani. Sai ce amma zuwan ku na yau shi ya sanya na ɗaga zuwan, sai bayan yau zan je. Sai ce mun amma zuwa yanzu mutanen garin suna ta kira na suna mun godiya, yaran sun dawo sai ci sallah ba ta barin su a jam'i, wazifa ba ta barin su, sannan duk wani mummunan hali sun yi mai sun daina. Akwai darussa da yawa cikin wannan labarin. Ina ba da labari cikin abin da na sani ne da isnadi. Abin ya faru a Malumfashi, ƙauyen Malumfashi. Malam Najibu Salis, duk mutanen Malumfashi sun san waye. To darussan da ke ciki na farko, da yawan waɗanda kake ganin suna sharholiyar nan ƙarya suke, ba 'yan faida bane, hasali ba 'yan Tijjaniya bane. Rashin sallah ko ya fidda su daga musulunci dama already. Ko ma ɗan menene in ba a sallah ai an kafirta. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman taraka faqad kafara.
Na biyu, a mu kanmu da muke magana muna ɗan kusakurai a kansu. Dalili, yawan kausasa murya da yawan tsine musu da yawan nesanta su da mu yana ƙara sa su dawa. Wannan uslubin da shi Malam Najib ya bi, ina ta kama suna saboda abin kirki ne ƙwarai, ba laifi in kama sunan wanda ya wannan alkhairin ya zama abin koyi. Wannan aiki da ya yi abu ne da ya kamata in aka ga mutum ɓatacce, to kafin a sallama shi a fara ƙoƙarin gwada hanyar jawo shi da seta shi. Idan an yi an yi a seta shi ya ƙi setuwa, har aka ga kuma ci gaba da mu'amala da shi zai affecting ɗin lafiyayyu, to a lokacin sai a ƙaurace mar, a nesanta shi. Wannan kuma shi ne abin da Sheikh Abdulsami Al-Abi Al-Azhari ya faɗa a sharhin da ya yi wa Ahalari. Ya ce a gabar da yake cewa wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'dhihi illa an yakuna fasikan fa yajibu alayhi hijranuhu. Sai ce ba zai zama daidai a kaucewa a nesanci fasiki ba har sai an gane idan an yi kusa da shi ba za a iya shiryar da shi ba. Sai ce amma idan an tabbata in an janyo shi a jiki zai iya shiryuwa, zai iya gyaruwa, zai iya daidaituwa, to wannan wajibi ne ma a janyo shi a jiki. Saboda haka yaran nan akwai buƙatar jagorori su fara gwada janyo su a jiki da ƙoƙarin seta musu tunani, don in jagorori masu istiƙama suka sake su, to waɗancan shaiɗanun fa suna gefe dama, za su yi da mai da suna su ne kawai. Haka a na tsawaita ƙila gabar da ya kamata mutane su fahimta ko bayanin da nake so in yi cikin faɗaɗawa zai iya ɓacewa. Da haka zan yi talhisa abin da nake son faɗa. Ma'anan faida shine bayan ka zama musulmi, amma taqarraba abdi bi shay'in habba ilayhi mimma aftaratu alayhi, ka zama dan dariƙa kowace iri, wala yazalu abdi taqarrabu ilayhi bin nawafil hatta uhibbahu. Sai ka san Allah sani ka annaka tarahu, sani da ilimi na yaƙini, wanda shi zai sanya ka gane al'abdu abdun warrabbu rabbun, ka gane menene alaƙar da ke tsakanin arrabbu wal abdu, ka gane alaƙar alkhaliqu wal makhluq, ka gane alaƙar al'abidu wal ma'bud. Kasancewa Allah baya zama bawa, bawa baya zama Allah, amma ta ya zaka iya gane kuntu san abu baka rude ba kuma baka ƙaryata Allah da ya faɗa ba. Kuntu basarahu, kuntu yadahu, kuntu rijlahu. Wannan abin shi yake ce sanin Allah. To amma abin da yasa da'awar shehu ake kiranta da faida, wannan sanin Allah yayi karanci ƙwarai kafin zuwan shehu, amma da ya zo sai ya zamana ya yawaita, kowa ya iya tafiya, ya yi tarbiyya, ya yi wusuli, ya san Allah bakin gwargwado ba tare da wahalhalun da aka sha a baya ba. To sauƙaƙuwar wannan da yawaitan shi da kwaranya shi shine ma'anan faida. An fahimta? Shehu radiyallahu ta'ala anhu bai ƙara abu ɗaya akan tsarin tafiyar wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. To wannan dai a taƙaice shine maganar da zan yi. A kamar mun cinye lokacin akan to, amma gaskiya ko da ba mu karanta komai a cikin Ashifa ba, wannan maganan za ta iya maye mana gurbin karatun Ashifa din. Tun da lokaci ya yana ga zan bar abin da ya rage inda ya tambaya a cikin maganganun da muka yi, ko ma wasu maganganun ma insha Allah. Ina zato kila in Allah ya raya mu zuwa karatu na gaba, ko tun da azumi yana gabanmu, mu yi karatunmu ya shafi hukunce-hukuncen azumi da yadda ya kamata mu fuskanci watan azumi ɗin. In ma da waɗanda suke da wasu tambayoyi da ya shafi abin da ya shafi azumi ɗin, Sai a tanada, kila in mun zo sai mu zai zama gaba ɗaya karatunmu dai daga nan zuwa azumi mun mai da hankali akan abin da ya shafi azumi. Allah ya dace da mu.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am, haka yau Allah.
Tambaya.
Na'am.
Me hukuncin wanda ya tarbiya kuma bai yi tarkiya ba?
Na'am.
Tambaya, me hukuncin wanda ya tarbiya bai kuma je ya yi tarkiya ba?
To, ai kawar mutumin da ya fara tafiya ne bai isa ba. Ma'ana ya shirya bulaguro ya kama hanya, bai kai inda ake son ya je ba, yana kan hanya. Kaga sai ya dage. Daman maratib ɗin guda 10 ne dama. Da yawa har yanzu yana daga abin da ya kamata ma mu sani kenan. Maratibu ahlillahi fi sayri asharatun sulukun wusulun. Duk wanda ya tarbiya yana marhala ta biyu ne kawai. Bus stop na biyu. A tafiyar akwai bus stop guda 10 kafin a sauka a final destination. To wanda ya yi tarbiyya yana a mataki na biyu ne kawai. In ka an ci ɗariƙa ka yi suluki, in kai tarbiyya ka yi wasuli. Bayan shi akwai maratib guda 8. So duka a cikin tarqiyya ne, taraqqa ila al-amam, taraqqa ila al-amam, taraqqa ila al-amam hatta yasila ila al-kamal. So abu ne mai kyau mutane mu ƙara motsawa daga wusuli din mu ƙara sama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya shigo wani ne turo da tambaya.
Na'am.
Wai wannan tsananin rayuwar da muke ciki, wai laifinmu ne mu talakawa ko kuma laifin shugabanni ne?
Laifin wa?
Wannan tsananin rayuwar da muke ciki a Najeriya.
Na'am.
Wai shin laifinmu ne mu talakawa ko kuma laifin shugabanni ne?
To, gaskiya laifinmu ne mu duka. Idan an ce laifin shugabanni, mu talaka muna jin daɗi a ce laifin shugabanni ne. Amma ya kamata fa a san shugabannin nan ma fa su ma ɗaya ne daga cikinmu. Su ma ɗaya ne daga cikinmu. A duk da shugaba zai iya ɗaukar laifi percentage mai yawa, saboda shi talaka ana iya murɗa shi ya yi dole. Shugaba ba wanda zai iya murɗa shi ya yi dole. To idan aka ce ga hanyar da za a bi a isa ga nasara, sai aka ga talaka yana kawo cikas, to ai daman dan haka aka zaɓi shugaban ai, dan ya murɗa duk inda ya ga maslaha kawai ya murɗa ya bankara a isa zuwa ga maslaha. Sai zamana talaka da irin nashi laifin, to ko da ka kaddara 100% laifin talaka ne, to in har shugaba ya zira masa ido aka ci gaba da barin shi yana wannan laifin, to yanzu laifin ya tashi daga kan talaka ya koma kan shugaba, dan za a iya murɗa talakan ya yi dole. To ya haka ne, ko da muna da laifin mu talakawa, amma gaskiyar lamari shugabanni sun fi mu laifi, saboda kaɗai su ƙyale mu muna laifin kaɗai shi ma laifi ne a wurinsu, kuma gazawa ce a wurinsu. Balle kuma mafi abin da tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da muke a Najeriya, ƙaulan wahidan corruption ne ya samu a ciki. Dan duk inda ka zagaya ka zagayo za ka iske corruption ne. Ɗazu na kalli wani bidiyo na Chairman Council of Ulama na jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, yana cewa abin da ya kawo wannan kuncin rayuwan shine yawan bashin da aka yi ta ciwo wa Najeriya. Ya ce ai duka kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da ake gani a Najeriya abu ɗaya fa ya haife shi, tsadar dala. Ya ce to dalar nan abin da ya sa ta yi tsadar naira ta karye bashin da aka ciyo. To amma gaskiyar lamari hatta bashin da aka ciyo ai corruption ne. An ciyo an sace. Kaga ashe corruption ne. So duk inda ka shiga, duk wani dalili da zaka ce shi ya jefa Najeriya cikin wannan halin, to zaka isa corruption ne. To in ko corruption ne, yanzu talaka ina ma ya ga hancin da zai ci? Ko ya ci hanci ai dan kararrami ne. Babban maciyin hanci ai su ne shugabanni. To dan haka gaskiyar lamari a da namu laifin, amma dai namun bai taka kara karya ba, shugabanninmu su suke da laifi mafi. Kuma yanzu in ka kalli yadda ake ta rayuwar nan, ana cewa ana shan wahala, an shiga kunci, an shiga tsada, mutane sun rasa abin da za su ci. Amma fa har yanzu sharholiyar da ake a gwamnati ba a daina ba. Nan wani yake faɗa mu, ya ce shugaban ƙasa Ya sa kwamiti na bitar ƙarin albashi da za a wa ma'aikata. Kawai kwamitin da za su zo su tattauna su fitar da report na ya za a ƙara ma'aikata albashi, wannan kwamitin na 'yan adadin mutane ke kwamitin, abinda aka ware musu wai 1.8 billion naira sitting allowance, ladan aikinsu wai na simitin su samar da hanyar da za a bi don yin nasara a ƙarin albashi, 1.8 billion naira. Dan Allah, a irin ƙasar da ake irin wannan rayuwar, a ware wasu mutane 1.8 billion wai kawai don su zauna su bita za a ƙara albashi.
Ai zai sha ƙara ma kowa albashi kuɗin ya
Wannan 1.8 ɗin ba ai ya isa ya ƙara albashin ma da shi. So gaskiyar lamari akwai kusakurai da yawa daga shugabanninmu. Ka kalli wannan manya-manyan motocin nan da zaka ga suna rakiyar mutum ɗaya, sai ka iske irin wannan motocin 5, 10 a cikin tawagar mutum ɗaya, wanda duk irin wannan motar every 4 kilometers, 4 kilometers tana consuming lita 1 na fetur.
Man da za su sha kuma
Idan za a yi tafiya da ita zuwa tafiyar da ta kai kilomita 50 aje a dawo, a'a, 50 aje 50 a dawo, kilomita 100 ko za ta sha lita 40. Lita 40 ɗin nan in ka buga ta naira 600 shida, zai zama kuɗin man wannan wajen naira 27,000 ko da takwas zai zama. A yi kilomita 100, 50 aje 50 a dawo. An sa guda 10 sun raka wani, motar kawai ta sha man naira 200,000 da wani abu. Kuma yana wallahi tallahi ba shi ne za a rubuta wa motar ba, ƙila sai an linka shi 10 a ce shi ne kuɗin man motar. To irin wannan rayuwar da ake yi a daidai lokacin da wannan shugaban in aka bar shi da motoci ƙwara biyu, ɗaya tashi ɗaya ta escort ɗin shi, sun isa su je su dawo, inda gaske ne sauran kuɗin a zuba shi yadda za a rage wa talaka ɗan sama masa relief. Kuma abin da zai baka tashin hankali, ba hukumar da ake sace kuɗin Najeriya kamar hukumar da ake cewa ta me? Ba EFCC ba, hukumar nan da ake ba mata suna sace kuɗi, hukumar tallafi jin kai da walwala. Da an kai wannan hukumar, duk wanda aka yi kawai ya kama walwala kuɗin mutane ne kawai. Ka diba matar da aka kama kwanan nan,
Sadiya Umar Faruk.
ba ma ita ba Sadiya ba, wanda ta gaje ta, Beta Ido take kowa ta ce kwananta nawa duka,
Ok, wannan.
Ba daɗe ba.
amma sai ga wasu ɗaruruwan miliyoyi an karkatar da su da sunan tallafi. To idan har ƙasar da waɗanda aka ce ga kuɗin ƙasa ku tallafa a nan aka fusata, wanda aka ware da sunan tallafin, to ya zatanka wanda daman ba ta tallafi ba ce? Ta tallafin ma ta zama gadar sace kuɗin talakawa, to ya zatanka da wanda ita daman ba ta tallafin ba ce? Ka je ka tambayi ɓangaren tsaro, yau in suka je suka nemi kuɗi a gwamnati aka ba su, gobe in suka dawo suka ce sun ƙare a ƙara musu, ba a tambaye su ya kuka kashe da jiya, kawai za a ba su ne. To gaskiyar lamari akramakumullah, abin da yake cutar da ƙasarmu shugabanci. Allah ya gyara mana. Kaɗai abin da zan ƙara a kai, shugabancin nan shine inda illan mu talakawan ta shigo. Duk wanda ka ji ya faye zaƙewa a ƙasar nan cewa ana zalunci, ana zalunci, ana zalunci, zaka iske mafi yawa kamar ba zaluncin ba ne ya fi damun shi. Abin da ya fi damun shi, ana zalunci ba da ni ba.
No.
Ana zalunci, abin da ake ya isa, ba yana so a daina ba ne, yana so a buɗa masa ƙofa a inda ake zaluncin nan shi ma ya je a yi da shi. Abin da zai tabbatar ma da haka, da yawa sun fito sun yi ihu, sun zagi gwamnatocin baya cewa ba a adalci, amma da aka kirawo su aka ce ku zo kuma ga appointment, yadda ka san an daina zalunci, amma mu a haƙiƙa ba mu ga an daina zalunci ba, amma sun daina ce ana zalunci. Ashe da da suke ce ana zalunci ba damuwarsu a daina zalunci ba, a'a, don me za a riƙa yi ba tare da mu ba?
Har akwai mutumin da malami ne, ina kaddara shi matuƙar gaske, na san kawai ibtila'i ne Allah ya jarabce shi da shi. Ba abin da bai faɗa ba na zagin gwamnati. Da Allah ya tashi jarraba shi, hatta muƙamin da ya riƙa ambata yana cewa ana ɓanna da sunan wannan muƙamin, sai Allah ya jarabce shi da riƙe irin wannan muƙamin. Ya riƙa kuka yana ce ana kashe mutane a gari kaza, ana kashe mutane, Allahumma alayka bi jam'iyya kaza, Allahumma alayka bi jam'iyya kaza. A cikin sallah yana kuka na bata mutane sallah, na kiran sunan jam'iyya. Aka zo da aka damƙa masa, in gwamnatin da ya zaga a baya an kashe mutum 100, wannan mutum 100 ɗin ne suka sa yayi kuka, to a gwamnatin da yake minista an kashe 200 ko 300, amma bai yi kuka ce Allahumma alayka bi gwamnatin mu ba. Akwai wani ɗan jihar kusa da su wanda shi kuma Kirista ne. A lokacin in ka kama BBC, ka kama VOA, ka kama Voice of wannan RIP, RFI ko Radio France, in ka kama DW, ƙalla ma a yi sati baka ji ana fira da shi ba akan kasawar gwamnati. Kwatsam sai aka zo da gwamnati wacce ta zo, sai aka bashi ministan yara da wasanni, matasa da wasanni. Shiru. Ba a daina zalunci ba, bai ƙara ci ana zalunci ba, saboda buƙatar shi ta biya. Daman ba a daina ba ne, a'a, a riƙa yi tare da shi ne. Da suka buga tenuwa ɗaya, aka koma ta biyu, sai aka kime da shi mukamin shi. Ya dawo zai fara surutu, yan ƙasa sai suka mai dariya. Yanzu yana nan baya ga tsuntsu baya ga tarko. To zaka iske matsalar shi ne shugabancin, zaka iske mu ɗin da ba mu je ba, da za mu je mu ma sai mu zama kamar su. To shine illar mu ma. Shi ya sanya muke gani kowane mutum ya yi ƙoƙari ya tsarkake kanshi, ya gyara kanshi, ya ce ni dai ko duk 'yan ƙasar nan za su yi rashin gaskiya, ni na yi ƙoƙari zan yi gaskiya. In mun yi haka, inda rabo sai kaga abubuwa da yawa sun gyaru. Allah ya dace da mu, Allah ya sassauta mana. Alhamdulillah. Ina ga sai mu takaita haka ko? Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya amsa wasu tambayoyi da aka yi masa akan ɗariƙar Tijjaniya da Faida da kuma tarbiyyatul azkar. Sannan kuma an ji yacca ya ƙara yin tsokaci akan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya da sauransu. Tare da fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Sannan kuma Allah ya kawo wa Najeriya ɗauki, ya kawo mata mafita mai kyau akan halin da ake ciki na irin wannan tafiya da ake, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.